Idan kuka lura, kwanan nan an yi gasan sarauniyar kyau. Haka ne? An yi gasar sarauniyar kyau wanda na ga Hizba tana ta cece ku ce kan matsalar sarauniyar kyau, sarauniyar kyau. Wata bahaushiya 'yar Kano, wai 'yar Kano ce ta asali, ban sani ba. Amma wani dasisa ce da makirci da Yahudawa suka fito da shi. Domin an rantse da Allah dai sai an rusa mu da ƙarfin tuwo, sai an rusa 'yan arewa. Ana so a rusa karantarwar tarihinmu ta addini bayan kashe mu da ake, bayan ɗauke mana yara da ake a canza musu addini. Yanzu kuma ga wasu wakilai nan sun taho da wata dasisa, shine wai sarauniyan kyau. Shine za a zo waye tafi iya rangwada, wa tafi iya kwaruwanci, wa tafi iya rashin kunya da tsiwa a gaban balagai maza, ta zo tana tafiya tana rangwada, tana nuna tsaraicinta. Wanda tafi iya wannan rashin kunyan, to ita za a zaɓa awa. To galibi masu yin gasar sarauniyar kyau Kiristoci ne, Yahudawa ne. Wannan karan sai aka samu musulma don a tallata hajar gawa ga al'ummar musulmai. An zo an zaɓe ta, ta samu miliyan 10, an kawo mata gida a Lagos, an gimar mata, an yi honorin nata don a kwaɗaitar da sauran su masu shigo, a cire muku kishin addini, a cire muku haiba ta addini. Ana neman malaman da za su ba da fatawa wacce ta yi daidai da zamanin 'yan iska. To a hirɗin musulman arewa, a hirɗinku, muna fama da musiba, kar ku ƙara jawo mana wani musibar. Wannan sarauniyar kyau babu ita, babu musulunci. Addinin musulunci bai yarda da tsari irin ta Yahudu ba. Allah ya faɗa cikin Kur'ani ya ce wa man yatawallahum minkum da innahum minhum, fa innahum minhum. Dukkan wanda ya jibince su cikin ku, to yana tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zamani zai zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zamani zai zo, zaka samu musulmai za su riƙa koyi da Yahudawa, kamu da kamu, taku da taku. Annabi ya ce saboda tsananin biyayya da al'umman musulmi za su riƙa mai Yahudu Nasara da koyi da su, ba Yahude ko ramin damo ya shiga sai ka bi shi. Ko ramin damo ya shiga, annabi ya ce sai ka bi shi. Ya ce haka za a samu wannan zamani, kuma wannan zamani ya zo. Domin yanzu ba a ɗaukan wayewa sai wayewan wa Yahudu Nasara, ba a ɗaukan ilimi sai ilimin wa Yahudu Nasara. Manufa ce da sisa ce don a rusa addinin musulunci da karantarwansa. Don haka idan iyayen yarinyar nan suna da hankali, sun san me ya kamata, ya kamata su janye yarsu daga wannan musibar, domin musiba ce. Ba inda addinin musulunci ya karantar da mace ta yi rangwada, ta yi shiri, ta tari rashin kunya, ta fito duniya ta nuna tsaraicinta da sunan wa sarauniya kyau. Mun faɗa ne mu dama abin da yake kama mu faɗa, amma muna faɗi ne saboda kar wasu shirinmu ya sa su tunanin cewa halal ne, shirinmu ya tunanin cewa a su ma ƙofa ta buɗe. Ka san su abin da ke damun su yan haram haram. Ka san sun gaja ce malaman yan haram haram, ana nufin malaman da suke cewa a kiyaye dokar Allah. To su ba sa san irin wannan malaman. Kwanan nan wani malami, Sheikh Ibrahim Khalil da mutumin Kano, da ya fito BBC Hausa ta je ta yi hira da shi. Ita ma BBC Hausa ta ji da wata manufa ne da yake cewa wai waƙa, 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 waƙa yana da amfani, sauraranta yana da kyau, wanda ma baya jinta ya zalunci kansa. Na gama da ta Sani Rijiyar Lemu wannan tambaya, ya ba da amsa mai kyau, alhamdulillah. Duk da tambayar amsar da ya bayar bai yi dogon jawabi ba saboda kan kurewar lokaci, amma ya ba da amsa mai kyau. Har ma yana cewa babu abin da ya kai jin waƙa nishaɗantarwa. A'udhu billahi, ina muka bar Qur'ani mai girma? Ai muku duk duniya ba abin da ke nishaɗantar da mu kamar Alqur'ani mai girma. Amma shi a lafazinsa ba abin da ya kai waƙawa nishaɗantarwa. Maganganunsa akwai kusakurai masu yawa. Wasu maganganun nasa a ma'aunin kitabu wa sunna ba su a ciki, ba su a ma'aunin kitabu wa sunna. Waƙan ma bai tantance mutane ba, mai kiɗa ko mara kiɗa. Eh, mun ji waƙe ta zube ta abin da ya shafi ma'ana, ta ma'anoni masu kyau ba kiɗa. Eh, mun ji akwai wanda yake halatta. Amma irin wa'annan garayan ta wannan zaman, lokacin da mutane suka lalace, zaka ba da wannan fatawa? Lokacin da aka mai da kiɗa shine manufa ma ta rayuwa, aka mayar da shi wajen lalata tarbiyyar da manzon Allah ya bar mana.
A daidai wannan lokacin wani malami zai zo ya kawo wannan fatawar. Ai bai taimaki al'umma annabi ba. Daidai lokacin da mutane suka ƙaurace ma Alkur'ani mai girma, daidai wannan lokacin zaka kawo fatawar cewa waƙa ya halatta, ya halatta a jita. A yana ga wannan maganan bai taimaki karantarwan annabi ba, ya taimaka ne wajen rusawa karantarwan manzo Allah. An ɗaure ma 'yan nanaye gindi su ci gaba da abin da suke yi. 'Yan waƙe-waƙe da sauransu, da ma ka fito ka fayyace ka ce irin su wane da wane da wane ba su nake nufi ba, irin su wane da wane su nake nufi. Dai ya sauƙi sauƙi, amma ka ce kawai waƙa ya halatta, ba ma abin da ya kai shi nishaɗantarwa. Duk duniya ba abin da ya kai waƙa nishaɗantarwa, gaskiya a wajen ka ne. Muku a wajen mu Qur'ani ya fi shi nishaɗantarwa. Jama'a ku yi haƙuri. Wani lokacin zaka ji ana cewa muna shishigi, ko ba komai mu ba jahilai ba ne, ko ba haka ba ne? In baka ɗauke mu a matsayin malamai na mu ce malamai ba ne, amma mu dai ba jahilai ba ne. Ko ba komai mun san addini daidai gurgudu. To saboda haka jama'a, wannan abubuwan da suke tasowa na wannan fitina ta wannan zamani yana nuna maka ƙarshen wannan al'ummar ta zo. Kullum ana zaune, ka zauna ka kwanta ka yi bacci, kullum sai wani musiba ya taso. Da ka kwanta kana tashi sai ka ji wani ya sake ɓallo ruwa. Kafin ka rafa baki ka buɗe, wani ya sake wa ɓallo ruwa. Amma irin wannan lokacin me hikima ka wannan magana? Me hikima karantar da mutane wannan magana? Ba ta da amfani ga al'ummar musulmi. Lokacin da ya kamata a mayar da hankalin mutane kan Alkur'ani mai girma, sun ƙaurace mata, an daina karanta, an daina saurare. Lokacin da ya kamata ka zo da wasu maganganu da ya kamata mutane su dawa, ba abin da zai taimaka mutane su karawa ba, su ƙara ƙaurace ma Alkur'ani mai girma. Daga wasu suna ta comment suna cewa a irin wayannan malaman muke so. Eh, a yayi. Ko ba haka ba ne? Eh, waya wani yana cewa ni daɗi na da wannan malamin baya kafarta mutane. To da mu muna kafarta, ba wanda muke kafarta mu. Allah ya shirye da mu. Haka wannan ƙasa ta mu Allah ya zauna da ita lafiya. A dage da addu'a tsakanin ga Allah, masu yin alƙunutu suka dina su da su ci gaba, su ji tsoron Allah. Ba a fara ma Allah da'a a dina. Duk wanda ya fara biyayya ga Allah kuma ya fasa, to bala'in da zai biyo baya sai ya fi wata take baya girma. Allah baya so a fara bauta masa a dina. Ya kamata mu ci gaba inda aka san sun daina, a kwaɗaitar da su su da su ci gaba. Har yanzu ƙasar nan ba zaman lafiya. Har yanzu mutane ba a daina kashe su ba. Har yanzu ba a daina karɓan haraji ba. Wallahi bayanin wannan bawan Allah in ka ji abin ban mamaki. Ya ce turjin nan ma fa da shi fa suke sallan juma'a. Ya ce za a zo cikin gari a sallan juma'a da shi, ya gaggaisa da mutane, ya ce to kuma harajin da muka samu ku kar ku manta. Wallahi ya ce gashi a gari yana yawo, kasancewa kawai babu gagararre sewa sai bararre an bar shi ne. In ma haka mutum gashi a gari yana yawo, wai ba a san inda yake ba. Allah dai ya sa mu dace. Akwai kiyama. Akwai kiyama. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.